Danna subscribe da ke gaban wannan bidiyon da kake kallo kamar haka. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora ka dinga gani. Mun gode da kallon tashar ta One TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. To insha Allahu a yau bidiyon da za mu kawo muku shine yadda za ka iya restoring na wayan Android ba tare da wani abu ya fita daga cikinta ba, cikin hanya mafi sauƙi kuma ba tare da ka samu wani matsala ba. Kamar da muka yi muku bayani akan cewa wayan Android tana son ana kula da ita lokaci zuwa lokaci, kana ɗan restoring ɗinta domin abubuwan da ke cikinta su koma, ko da an samu wani application wanda zai iya cutar da ita, za ta iya wanke shi komai ya koma daidai setting ɗinta. Ko da ka sa ta wani setting wanda ba daidai ba, za ta koma daidai. To wannan kun ga Samsung ce A10, A10, kun gane ta? Yauwa, kowace waya dai idan za ka yi wannan aiki, za ka zo ka shiga zuwa cikin gidan setting ɗinta kamar da kake ganin shi a nan. Bari mu shiga. Yau bayan ka shiga setting da yake akwai clear. Yauwa, bayan ka shiga setting ɗinta kamar kake gani, za ta fito maka a haka. Sai ka duba, ka duba, ka duba, ka duba, ka duba. Yauwa, kamar yadda ake resting ɗin application duk kowane lokaci, a duk a ce bayan fata guda kana wannan tsarin. Yanda za ka yi, za ka zo gidan apps kamar yadda kake gani na ɗaya kenan da za mu gabatar muku. Za ka zo gidan inda aka saka apps, gashi nan, sai ka shiga. Zai fito maka da duka application kamar da kake ganin shi a nan. Za ka zo ka taɓa wannan alamar da ke nan, ta nan, sai ka taɓa ta. Zai fito maka da wannan gidajen baki ɗaya kamar da kake ganin su a nan. Sai ka taɓa wannan alamar reset apps preference ɗin nan, sai ka taɓa alamar reset ɗin nan kamar da kake gani. To a haka kowane application zai koma yadda yake ne, ko da ya shiga setting ɗin ba daidai ba, zai koma normal ne yana aiki kamar yadda baka yi tsammanin shi ba. Sai abu na biyu, yadda ake restoring ɗin wayan Android ba tare da wani abu ya fita daga cikinta ba, hanya ce mafi sauƙi kuma hanya ce wadda ba ta da wahala, kuma tana da wahala gaskiya idan baka sani ba. To yadda za ka yi wannan aiki, za ka zo ka shigo cikin setting ɗin wayarka dai kamar yadda kake ganin shi a nan. Wannan shine setting ɗin wayar mu. Yauwa, kamar da kake gani, za ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, ka taho. Bayan ka zo, za ka duba wani general manager ɗin nan, general management ɗin nan kamar da kake gani wannan. Ga shi a nan, sai ka shiga kai tsaye ciki. Bayan ka shiga shine za ka ga wannan setting guda uku sun fito kamar da kake gani. Canza language, set time da resting ɗin nan. Sai ka taɓa alama wannan resting ɗin nan. Bayan ka taɓa alama resting ɗin nan, zai fito maka da wannan gidajen kamar da kake ganin su a nan. Yauwa, kamar yadda kake ganin su a nan, za ta fito maka da su haka. Sai ka zo ga shi nan, za ta baka reset setting ɗin nan kamar yadda kake gani. Reset network settings, nan kuma reset access settings ɗin nan, nan kuma. To cikin wannan zaɓuɓɓukan nan za ka yi restoring ɗin, kamar ka sake canza setting ɗinta ne gaba ɗaya, ko da ta wannan ta koma yadda take ba tare da amma wani abu ya fita ba. Idan ka taɓa nan, za ka yi restoring ɗin network ɗinta ne har zuwa nan wurin gaba ɗaya, sai ka wannan duka komi nata zai fita daga cikinta ne. To kai tsaye sai ka zo ka shiga wanga gidan na farko kamar kake ganin shi. Sai ka zo ka shiga reset setting ɗin nan kamar kake gani. Bayan ka shiga reset setting ɗin nan, zai fito maka da wannan wurin. Kai tsaye za ta fito maka da wannan wurin kamar kake ganin shi a nan. Sai ka taɓa wannan reset setting ɗin nan kamar kake gani a nan. Bayan ka taɓa reset ɗin nan kamar kake gani, sai ka taɓa alaman wannan, sai ka taɓa alaman code ɗinka kenan da ke tattare da wayanka ta Android. Sai ka saka code ɗinka kenan. Yau bayan ka saka code ɗinka, za ta tambaye ka da ka taɓa alama wannan reset ɗin nan kamar kake gani, wannan alamar blue ɗin rubutun da ke bayyane a fuskan wayan kamar kake gani a nan. Sai ka taɓa alamar reset ɗin nan kamar kake gani. Bayan ta wannan, sai ka ɗan jira ta ɗan wani lokaci domin ta ƙare kamar kake ganin ta a nan. Za ka ɗan jira ta domin ta ƙare komi da komi.
Shikenan, yanzu ka gani ta mutu kenan. Sai ka jira ta na ɗan wani lokaci ta kunnu kamar da kake ganin ta a nan. Sai mu ɗan ka gani ita da kanta ta kunna kanta ba tare da ma mun taɓa ta ko wani makamancin haka ba. A cikin sauƙi kenan. Za mu ɗan jira ta gama searching kamar da kuke gani. Dole ne za ta ɗan ɗau tsawon lokaci. Yauwa, ka gani bayan ta buɗe kenan kai tsaye. Bari mu ka gani hatta kilan ka ba fita zai ba, ba abin da zai fita daga gare ta, amma setting ɗinta ne dai gaba ɗaya ya canza zuwa yadda ta fito sabuwa, za ta koma yadda take kai tsaye. Sai ka zo ka saka kilan haka kamar da kake gani nan, sai ka ɗan bata ta gama wannan ɗan abubuwan, ta haudo duka wasu sauran 'yan kayayyakin da ke a fuskanta. Yauwa, ka gani yanzu nan misali bari mu zo mu shiga gallery ɗinmu kamar da kuke gani a nan. Kun ga cikin gallery ɗinmu ba abin da ya fita, komai yana nan. Kun gani? Yanzu mu taɓa wannan wurin, kun gani? Gallery ɗinmu ba abin da ya fita. Komai WhatsApp ɗinka ma ka shiga ba za ka ga ya fita ba. Komai nata yana nan yadda yake, ka gani? Kun gani? In ɗaya WhatsApp ɗinmu ma komai nata yana nan, babu abin da zai canza daga yadda take. To wannan hanya ita ce hanyar da ake bi domin ganin cewa an kula da wayan Android bayan duk lokaci-lokaci, kamar wani wata 2 zuwa 3, a ce kana ɗan mata irin wannan restoring ɗin, domin hakan zai taimaka mata ita kanta ko da tana ɗauka abubuwan da suke ƙwararta za ta dinga koma zuwa normal. Za ka ga tana ɗan samun pass ɗin da za ta iya ɗaukar kayayyaki masu dama. Yanda ake wannan restoring, ka gani, hanya mafi sauƙi, ka gani kamar haka kawai. Bayan ka shiga wannan wuraren shine sai ka garzaya ka tafi, ka gani, shine za ka fita ka tafi, ka tafi, ka tafi. Kawai nan za ka zo general setting ɗin nan kamar kake gani. General setting shi ne wurin da ake canza language kamar ka gani, sai ka taɓa shi kamar da yake. Ka ga shine bayan ka taɓa wannan wurin shine sai ta fito maka da wannan, sai ka zo ka taɓa alamar wannan reset ɗin nan kamar da kake gani. Ka gani? Shine sai ka zo ka ɗauki zaɓi na ƙarshe baki ɗaya. Zaɓi na ƙarshe, wannan zaɓin shine ake zaɓa kamar kuke gani, sai ka zo ka taɓa alamar reset ɗinka. Insha Allah to kwata-kwata anan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Ku taɓa alamar subscribing domin samun ire-iren wannan bidiyo insha Allah idan sun zo akan lokaci. Mun gode.
Danna subscribe da ke gaban wannan bidiyon da kake kallo kamar haka. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora ka dinga gani. Mun gode da kallon tashar.